الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan fili namu na kiwon lafiya na Wisal Hausa TV. Muna ni Dr. Muhammad Ibrahim Abubakar nake muku sallama da kuma fatan alkhairi a wannan lokaci. Kamar yadda muka sani dai, shi wannan fili fili ne da muke tattaunawa game da al'amuran da suka shafi lafiyar ku da lafiyar iyalanku. A ƙoƙarin da muke yi shine don mu tunatar da kuma faɗakar game da irin waɗannan al'amura na lafiya. Idan ba ku manta ba, mun fara tattaunawa, mun fara magana game da yadda za mu iya kasancewa cikin ƙoshin lafiya a koda yaushe, yadda za mu zama muna cikin ƙoshin lafiya a koda yaushe. Kuma mun yi magana akan dai na farko mecece ita lafiyar, har muka diba bayanin da hukumar lafiya ta duniya ta yi, yadda ta nuna mana cewa lafiya ta ƙunshi abubuwa guda uku: lafiyar jiki da lafiyar tunani da kuma lafiyar zamantakewa, watakan lafiyar kyakkyawar alaƙa da al'umma. To, sa'annan mun yi bayani akan cewa idan muna so mu zauna mu kasance a cikin ƙoshin lafiya, dole mu rage afkawa cikin kasada da za ta iya jawo mana cuta. Sa'annan dole mu inganta, mu tabbatar da mun gano ciwo da wuri kuma mun fara shan magani. Sa'annan kuma mu inganta lafiyar tunaninmu da kuma lafiyar zamantakewarmu da sauran mutane. To, har mun yi muku bayani akan abubuwan kasada waɗanda suke jawo cuta. Na farkonsu shan taba sigari, wanda aka ce duk shine ya fi komai jawo kasada cuta a duniyan nan. Saboda haka mu ƙoƙari mu nisanci shan taba sigari. Mun ga cewa tana jawo ciwuka iri-iri masu jawo mutuwa fat ɗaya. Sa'annan na biyu, bayan shan taba an nuna rashin motsa jiki, ita ma kasada ce babba wadda take taimakawa wajen jawo cututtuka. To, a yau za mu tattauna, za mu ci gaba da maganar da muka faro, inda za mu yi magana akan yadda za mu gano ciwo da wuri, mu yi maganin shi da wuri. Watakan ita wannan dabara ta gano ciwo da wuri tana harin mutane ne waɗanda ke cikin haɗarin kamuwa da wasu cututtuka, saboda sun samu kansu a cikin wata kasada ta kamuwa da cuta ko kuma ciwon ya riga ya kama su. Akwai mutane iri-iri wanda suke ko ƙila ta irin aikin da suke ko kuma muhallin da suke zaune ko kuma wasu dai abubuwa, ko kuma mutum yana shan taba sigari, kaga ya riga ya samu kanshi a cikin, yana cikin wata kasada da ke jawo cuta. Ko kuma misali ma ya riga ya fara ciwon. Saboda haka aka ƙirƙiro ita wannan dabara domin A dinga taimakawa, saboda idan an gano ciwo da wuri za a iya rage ɓarnar da ciwon zai yi. Misalin, idan aka gano ta da wuri aka sha maganinta, za ta iya tafiya kwata-kwata, ko ma misali a kare aukuwarta. Ko kuma in mutum ya fara aka kama ta tun da wuri, to da an sha magani ƙila a warkar da ita ko kuma a rage tsananin ɓarnar da za ta iya ma mutum. To ita dai wannan dabara ana amfani da yin gwaje-gwaje na asibiti domin gano ko mutum yana ɗauke da cutar. To a nan masana sun ba da shawarwari akan yadda za a bi a yi. Sun ce misali ya kamata mutum ya yi gwaje-gwaje duk shekara ko kuma duk bayan wata 6 domin gano cutar ciwon daji na 'yan hanji ga wanda yake cikin haɗarin kamuwa da cutar. Akwai waɗanda suna cikin haɗarin kamuwa da cutar ƙila saboda gado ko kuma saboda wasu ɗan ciwace-ciwace da suka yi ya nuna cewa za su iya ƙila nan da 'yan shekaru za su iya kamuwa da ciwon daji na 'yan hanji. Saboda haka irinsu ana so su dinga yin gwajin asibiti duk shekara domin a tabbatar da domin a gano. Wasu shekarun ana yi ba za a ga komi ba. To amma in wata shekara ta zo aka yi ƙila aka ga wani alamu, to nan da nan sai a san yadda za a yi a nemi magani. Sannan akwai abin da ake ce ma gwajin mammography. Wani hoto ne na hoton mama wanda akan yi ma mata 'yan shekara 50 zuwa 70 domin gano ko suna da ciwon daji na nono ko na mama. Sannan yin gwaje-gwaje na bakin mahaifa, shi kuma ana kiran shi pap smear da yaren asibiti. Ana yi ma mata 'yan shekara 21 zuwa 50 zuwa 65. Shi kuma wannan gwaji ana yin shi ne duk bayan shekara 2 ko kuwa duk bayan shekara 3 domin gano ciwon daji na bakin mahaifa, wanda a turanci ana ce mashi cervical cancer ko kuma cancer of the cervix. Duk waɗannan wasu cututtuka ne waɗanda suna da tsanani, sa'annan in kuma aka gano su da wuri za a iya rage ɓarnar da za su yi a jikin mutum. Akwai kuma yin rigakafi domin samun kariya ga cutar daji. Misali, akwai allurar rigakafin ƙwayar cutar virus na hanta, watakan nau'in virus na ba, watakan abin da ake ce ma da turanci hepatitis B virus, cutar hanta ta hepatitis B. Shi ma akwai allurar rigakafi da ake yi don kariya daga cutar daji na hanta. Saboda mun sani cewa ɗaya daga cikin abubuwan da ke jawo shi cutar daji ta hanta shine wannan ciwon hepatitis B ɗin. Saboda haka idan aka yi mutum rigakafin ita allurar rigakafi ta hepatitis B, to ana sa ran za a iya kare mutum daga samun ita kansa ɗin. Sannan akwai kuma rigakafin da ake yi, wata allura ta rigakafin ƙwayar cutar virus mai haddasa ciwon daji na bakin mahaifa da dubura, watakan human papilloma virus vaccine. Saboda shi wannan human papilloma virus ɗin shi ke jawo, ko kuma a ce yana da alaƙa da samun cutar daji ta mahaifa, watakan cancer of the cervix, ko kuma ta dubura, watakan cancer of the anus. To bayan nan za mu tattauna game da yadda za mu bi mu inganta lafiyar hankali, watakan lafiyar tunani. Tunda kamar yadda muka yi bayani da farko, shi in mutum na so ya kasance cikin ƙoshin lafiya ko kuma ya zama cikin ƙoshin lafiya, muka ce zai rage afkama kasada da ke jawo cuta, zai kuma rage ko zai ƙoƙarin gano ciwo da yin maganin shi da wuri. Sa'an nan muka ce ya inganta lafiyar tunani. To bincike dai ya nuna cewa inganta lafiyar hankali, watakan lafiyar tunani, yana inganta lafiyar jiki kuma yana rage rashin lafiya da mutuwa. Kun gane, ana nufin in mutum ya inganta lafiyar tunanin shi, to bincike ya nuna lafiyar jikin shi ma tana zama ta inganta, kuma yana rage samun ciwo da kuma saurin mutuwa. A wani binciken an nuna cewa a cikin al'umma akwai muhimmiyar alaƙa tsakanin kyakkyawan tunani da kuma rage yawan mutuwa daga ciwon zuciya. In mutum yana da tunani mai kyau, yana da lafiyar tunani, to wannan binciken ya nuna cewa ana sa ran ba zai samu mutuwa ba ta hanyar ciwon zuciya. An fahimci maganai? Watakan shi bincike ne ya nuna akwai wannan alaƙa tsakanin shi kyakkyawan tunani da kuma rage yawan mutuwa daga ciwon zuciya. Sannan shi misalin kyakkyawan tunani ko kuma kyakkyawan alamun lafiyar tunani sun haɗa da a ga mutum yana cikin yanayi na jin daɗi da farin ciki. Sannan mutum yana cikin kuzari, ga kuma gamsuwa da rayuwa, ga kyakkyawan tsammani da kuma hali na ban dariya. Watakan inda za ka san cewa mutum yana da lafiyar tunanin shi tana da kyau, shine za ka ga waɗannan alamomin: yana cikin nishaɗi da farin ciki, ka gan shi yana da kuzari, ka gan shi kuma yana da gamsuwa da rayuwa. Ya gamsu da rayuwar shi komin irin halin da yake ciki. Ba ya je yana sata kuɗin al'umma ba masu yawa domin ya ɓoye. Duk rashin gamsuwa da rayuwa ke jawo haka. Saboda in mutum na da gamsuwa, ya gamsu da rayuwar da yake ciki, ba zai je yana wani babban muƙami na gwamnati ba kawai ya buɗe ta ɗiba kuɗin jama'a don abin ga. Duk wannan rashin gamsuwa da abin ga wanda yake nuna cewa akwai rashin lafiyar tunani ga mutum.
Sannan ya zama mutum yana da kyakkyawan tsammani, yana da tsammani cewa komi zai yi kyau. Ba wanda kullum shi yana ganin cewa ai babu hanya kawai, babu, ai ba wani abin da za a iya yi, duk inda ka ɓullo kawai shi kawai hanya ce da za ta ba abun kawai dai a ta yi kawai, amma ba komi ba bai da kyau. To kaga wannan ba kyakkyawan lafiya tunani ba ce. Watakan bai da tunanin shi bai cikin lafiyar tunani mai kyau. Sa'annan ka ga mutum yana cikin hali na ban dariya, ana ta dariya da shi, ana nishaɗi da shi. To wannan ma duk tana nuna lafiyar tunani, ko kuma in ce alamun cewa yana da cikakken lafiya ta tunani. Hakanan kuma an gano cewa akwai dangantaka tsakanin tunani mai kyau, watakan lafiyar tunani, da kuma tsira daga ciwon daji, ciwon ƙoda da kuma ƙanjamau. Yawanci idan mutum yana da waɗannan cututtukan, ciwon ƙoda ko ƙanjamau ko ciwon daji, kuma yana da kyakkyawar lafiyar tunani, to za ka ga yawanci irinsu suna samun lafiya. Sai ka ga sun warke daga waɗannan cututtukan ko kuma sun samu sauƙi, sauƙi mai ƙarfi sosai, sauƙi sosai, ba wai sauƙi kaɗan ba. Kuma yana nuna cewa idan mutum na fama da wata cuta baya da lafiyar tunanin mai kyau, to nan da nan sai cutar ta ƙaruwa kawai ya ci gaba da lalacewa. Ita dai lafiyar tunani ta ƙunshi al'amurra kamar haka. Ya zama mutum yana da ikon gyara dangantaka wacce za ta inganta lafiya, ta kawo farin ciki ga wasu daban. Ya zama watakan mutum yana da ƙoƙarin gyara dangantaka da za ta kawo farin ciki ga mutane wasu daban ban da shi kaɗai kanshi. Sannan mutum wanda yake iya tafiyar da rikici cikin natsuwa ba tare da murɗiya ba. Sannan hankali, yana da hankalin fahimtar abubuwa da yake da ikon yi. Sannan kuma yana da ikon yin rayuwa mai manufa. Ya zama yana rayuwar shi yana da manufa a rayuwar shi. A'a, ga inda ya nufa, ya san inda yake, abin da yake so ya samu a rayuwa, inda kuma yana bi a hankali har ya samu. Sannan kuma yana taimakawa wajen ci gaban al'umma. Kamar dai yadda muka bayani da farko. Zama mutum yana da manufa a rayuwar shi, yana da ƙoƙarin taimakon al'umma, duk abubuwan shi yana ƙoƙarin ya ga an samu ci gaba, ya ba da gudunmuwa wajen ci gaban al'umma. Sannan kuma yana baya da murɗiya, yana ƙoƙarin faranta ma mutane rai. Ya zama shi a rayuwar shi ba wai kanshi kaɗai ya sani ba. Kamar irin matsalolin da muke gani a duniya yanzu da wasu wurare. Ka ga mutum shi kawai kanshi kaɗai ya sani. Da ya samu wata hanya shi kenan. Abin da ya zama na al'umma shi kenan sai ya bi ya danne. To duk wannan yana nuna cewa mutum bai da lafiyar ƙwaƙwalwa, bai da lafiyar tunani. Tunanin shi babu, bai da cikakken lafiya a rayuwar shi. Sannan ya zama mutum yana da iko samun kwanciyar hankali Gamsuwa da kuma farin ciki. Saboda in mutum kullum kawai shi cikin baƙin ciki yake, kuma ya kasa gamsuwa da rayuwa, kawai kullum gani yake shi rayuwa kawai ta yi mashi ƙunci, baya godewa game da rayuwar shi, kawai shi bai gamsu ba, bai da kwanciyar hankali. To wannan shi ma yana nuna rashin cikakken lafiya ta tunani. Kaga irin waɗannan ya kamata su ga likita, likitan tunani, waɗanda ake ce ma psychiatric, watakan likitan mahaukata kenan a Hausance ana ce, amma dai suna ganin waɗanda ba ma mahaukata ba ne. Suna ganin mutane wanda ba su hauka a fili, amma dai lafiyar tunaninsu ta gurɓata. Saboda haka dole a zauna su haɗu da irin waɗannan likitocin, su duba su sosai, su bincike su, su san yadda za su bi su ba su magunguna ko kuma a yi ta musu magana har su fahimci rayuwa kuma su samu ingantar lafiyar tunaninsu. To, na huɗu a cikin jerin abubuwan da muka ce mutum ya kamata ya zama ya yi su in yana son ya kasance ya zama cikin ƙoshin lafiya shine ya tabbatar da ingantacciyar lafiya dangantaka, ya zama yana da kyakkyawar alaƙa da mutane da al'umma. Ita kyakkyawar dangantaka ko kuma alaƙa a tsakanin mutane waɗanda ko dai ma'aurata ne ko 'yan uwa ko abokai da sauransu yana rage haɗarin saurin mutuwa. To kun ji, in mutum yana da kyakkyawar dangantaka da mutane, su ne aka ce ko dai shi da matar shi ko ita da mijinta ko 'yan uwa ko abokai da sauransu dai duk waɗanda ake mu'amala da su, ya zama akwai kyakkyawar dangantaka, to yana rage haɗarin saurin mutuwa. Wani bincike ne ya nuna haka, kuma ya ƙara nuna cewa mutanen da suka ƙulla alaƙar zumunci da zamantakewa a unguwa, to sukan fi kowa cikakkiyar lafiya a cikin wannan unguwa. Ita wannan ingantacciyar lafiya ta alaƙa da mutane ko kuma kyakkyawar alaƙa da al'umma ta ƙunshi al'amurra kamar haka. Watakan ita ce hanya mafi sauƙi don maganin nuna wariyar launin fata ko kuma ƙyamar mutane, tashin hankali da aikata laifuka. Watakan idan mutum yana da kyakkyawar lafiyar alaƙa ko kuma lafiyar alaƙa wadda ta inganta ta cika, to zai kasance ba shi da wariyar launin fata, ba shi da ƙyamar mutane, baya jawo tashin hankali, sannan kuma baya cikin irin mutanen da suke aikata laifuka, irin mugayen laifukan nan da ake kama mutum a ɓoye. Sannan ita wannan ingantacciyar lafiyar hankali ko kuma ingantacciyar lafiyar alaƙa da mutane tana da alaƙa sosai da ingantacciyar lafiyar tunani. Sa'an nan ta kuma ƙunshi girmamawa ga sauran mutane da mutuntaka, watakan mutunta buƙatun Mutane, yin alhini, iya gane matsalolinsu da dangantaka ta aminci. Wannan shine ya ƙunshi ingantacciyar lafiyar tunani, ingantacciyar lafiyar alaƙa da jama'a. Ya zama kana girmama mutane, ba irin girmamawa ta ƙarya ba da 'yan wasu suke yi in suna neman wasu abubuwa wajen jama'a. Ya zama kuna girmama mutane kuma kun san buƙatunsu, kun san buƙatun jama'a kuma kuna mutunta waɗannan buƙatun na mutane. Sa'annan kuna iya gane matsalolin da mutane suke ciki. Sannan kuma kuna yin dangantaka irin ta aminci da su. To shine cikakkar lafiya ta alaƙa da jama'a. To saboda haka idan mutum yana so ya zama cikin ƙoshin lafiya, sai ya kasance ya kula da waɗannan al'amurra waɗanda za mu faɗa. Watakan ya gyara ɗabi'u game da lafiya. Ita ɗabi'a game da lafiyarka shine in kana da wasu ɗabi'u da suke jawo maka kasada, ko ka shiga cikin kasadar ɗaukar wata cuta ko wani ciwo, ko kuma baka kula da tashi tsaye wajen neman lafiya ɗin tun da wuri sai abu ya kai ka ƙasa. Duk wannan wasu ɗabi'u ne waɗanda ba su da kyau game da lafiyar mutum. Saboda haka dole mutum ya gyara waɗannan ɗabi'un nashi game da lafiya. Sa'annan ya tabbatar da an ya fahimci muradi ko kuma buri ko kuma irin ƙoshin lafiyar da yake so ya samu a rayuwar shi. Kowa na da irin burin. Wani yana son ya zama ko da yaushe cikin lafiya sosai, wani kuma yana son ya ga shi dai lafiyar shi dai yau akwai gobe babu, kawai dai a tafi a haka. To ya kamata mutum ya fahimci shin menene yake son ya buƙata, ina ya fuskanta game da lafiyar shi. To idan ya zama yana da wani buri na lafiyar shi, to sai ka ga ya tashi tsaye yana ta ƙoƙarin cimma wannan buri na lafiyar nashi. Watakan yana dagewa wajen cimma ita shi burin shi na lafiyar nashi. Sannan yin iyakar amfani da asibitoci ko cibiyoyin lafiya domin samu da kuma kula da lafiya yadda ya kamata. Duk inda gwamnatoci sun yi asibitoci ko kuma akwai asibitocin daban na gwamnati, akwai na asibitocin kuɗi, su ne private da sauransu, da cibiyoyin lafiya. To ya zama an tashi tsaye, ka tashi ka nemi, ka yi amfani da waɗannan asibitoci domin ka nemi lafiyarka, ko kuma domin ka kula da lafiyarka. Ba ya zama ba ga ka ga asibiti amma in baka lafiya ba za ka je ba. Sai ƙila ka shirya ka tafi wani ƙauye saboda can akwai wani da ke ba da wasu magunguna, bari ka tai can ka samu. To ba wai an hana mutum yin amfani da magungunan gargajiya ba, amma dai In dai akwai asibitoci kusa da kai da ko da nesa da kai ko kuma manyan cibiyoyin lafiya, to a dage a yi amfana da su. Domin sa'an nan mutum ya bar shan taba. Mutum ya bar shan, ka bar shan taba sigari saboda bala'i ce. Sannan tsaida lokaci domin motsa jiki. Sannan a cin abincin da ke inganta lafiya. Sannan inganta lafiyar tunani da kuma gyara zamantakewa tare da al'umma. To su ne abubuwan da mutum zai yi. To jama'a, mun kawo ƙarshen shi wannan shiri. Mun gode muku ƙwarai da kuka saurare mu. Idan kuna da wani ƙarin bayani ko kuma wasu tambayoyi, muna sauraron ku, ku aiko mana da su ta Wisal Hausa TV ko kuma kai tsaye ta adireshin yanar gizo, sai mu amsa muku insha Allah. Mun gode ƙwarai, sai kuma wani lokacin da yardar Allah.
الذي خلقني فهو يهدين. والذي هو يطعمني ويسقين. وإذا مرضت فهو